Najeriya na ci gaba da goyon bayan ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan arewacin Najeriya kan ƙalubalantar manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda suka ce matuƙar ya gaza ceto yankin arewacin Najeriya, lokaci yayi da 'yan majalisa ya kamata su ɗauki matakin gaggawar tsige shugaban ƙasar a kan karagar mulkinsa.
Ai doka ta bada a cire shi, saboda haka koye mana maganin wannan kisa da ake mana, ya mana maganin wannan matsalolin mu, ko kuma in ba zai yi mutum da babu dole daman amana muka bashi, saboda haka shikenan su impeachment.
Duk mutumin da yake tare da mu, duk mutumin kuma da yadda mu gaya mar gaskiya, ya dawo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu fito da ɗan arewa duk daga inda yake, kowace jam'iyya yake. Tinubu ba abin da zai kawo arewa.
Masu buƙata na musamman har yau jira muke yi, mun ji shiru. Na farko dai babu disable commission. Na biyu babu mutumin da aka ɗauka aka bashi mai bawa gwamna shawara akan mai buƙata na musamman.
Bara kala kala ce, akwai bara waya. Dukkan manya manya nan, in dai ba shugaban kasa ba gwamna ba ne, yawancin dukkan sanatocin nan duk mabarata ne. Kuma yanzu bara ma ba samuwa take ba, amma yanzu dukkan 'yan siyasan nan bara suke yi.
Bayan nuna yatsa da aka yi tsakanin ahalin siyasar NNPP, wanda aka jiyo Right Honorable Kabir Alhassan da kuma Kawu Sumaila suka barranta kansu ga wancan tsari. A yanzu dai Turakin Rano ya ce masu kutungwilar da suke ƙoƙarin taɓa mutuncinsa ba za su yi wa siyasar sarauni a shekarar 2027 ba.
Duk wani sanarwa ko wani bayanin ɓatanci da za su ji wasu ko wani na yi dangane da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, to su ɗauke shi a wani zance ne ƙanzon kurege, saboda kawai ya fito ya barranta kansa da tsarin tafiyar ƙungiyar nan ta Kwankwasiya.
Shi yasa aka ce duk mutumin da farcensa rami ɗaya zai iya haƙa mar, to kada ya haƙa rami biyu, domin kada daga baya ya zo ya riƙa neman taimakon mutane.
Shin wane ne jagora a siyasar jam'iyyar APC jihar Kano? Wannan dai wani sabon maudu'i ne da ya sake bulla a fagen siyasar jihar Kano.
Sanata Barau Jibrin shine jagoran APC a jihar Kano a bisa hujja ta constitution.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewacin Najeriya ACF ta dakatar da shugabanta na ƙasa kan kalaman da ya yi na cewar ba za su goyi bayan kowane ɗan takara wanda ba daga shiyar arewacin Najeriya ya fito ba a kakar zaɓen shekarar 2027. Ƙungiyar dai ta dakatar da shugaban nata ne Mr. Mamman Mike Usman bayan zaman ƙwarya-ƙwarya da majalisar dattawan ƙungiyar suka gudanar. Suna mai cewar kalamansa ya yi hannun riga da manufofin ƙungiyar wanda take ƙoƙarin haɗa kan 'yan Najeriya da kuma fafutukar samarwa yankin arewacin Najeriya makoma a halin da ake tafiya a kai. A wata sanarwar haɗin gwiwa mai ɗauke da sa hannun Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu Wazirin Dutse da kuma Alhaji Murtala Aliyu Matawallen Gombe sun yi nuni da cewar Mr. Usman ya yi waɗancan kalamai ne ba tare da ya yi tuntuɓa ga dattawan ƙungiyar ba, inda ya yi gaban kansa, wanda hakan bijirewa tsarin da ƙungiyar ke tafiya a kai ba. ACF dai ta kuma yi watsi da kalaman Mr. Usman Mike, tana mai cewar ba da yawunta ya yi waɗancan kalamai ba, a don haka ma ta dakatar da shi daga shugabancin ƙungiyar. Wannan dai na zuwa ne a gabar da wasu ke ganin dama fa arewacin Najeriya ba su shirya ba, musamman ga duk wanda suke ganin zai kawo wa yankin ci gaba, sai a daƙile hoɓɓasan da yake yi. Wannan ta sanya Honorable Sale Hayataki, tsohon shugaban karamar hukumar Kazaure kuma mai fashin baki kan al'amuran mulki, ya ce akwai satar amsar da zai baiwa ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, wanda idan haƙar su bai cimma ruwa ba, lokaci ne da wakilan majalisar dokokin ƙasar nan su ɗauki matakin gaggawa wajen tsige shugaban ƙasar kan karagar mulki.
Ku ni sata ansa da zan baku a nan gurin ba na abu ne ba, illa kawai duk hayaniyan da ake ba tamu bace ba, ba hayaniya bace ba ta yan arewa, ta jama'a arewa su ta hayaniya. A wannan diramku ne. Muna da wakilanmu, abin da za ku gane muna da wakilanmu kawai. Wannan ku tashi a je a samu sanar da rabbin na arewa, kowanne ne, kowanne ne, saboda al'amuran tafiya suke ta sai an tashe mu can an bullo da wasu Lakurawa nan ga Fulani, kuma a ce ana ga Fulani nan kuma ƙarya ne, ba duk babu wani abin da kai can ga Boko Haram.
Ga talauci nan ya mana yawa, ga kullum so ake a rusa mu kafin shekara 2 nan. Magana ce kawai shi kenan. A demokradiyya dai babu dole, ba wani shugaba da zai hau don dole ta mulki, demokradiyya ce ake. Ku tashi a je a samu rep da Senate, dukkan wanda ke dan arewa ne, a ajiye su, su je a gaya mutumin nan koyin maganin wannan kisa da ake mana, ko kuma su cire shi. Ai doka ta ba da a cire shi. Saboda haka koye mana maganin wannan kisa da ake mana, ya mana maganin wannan matsalolin mu, ko kuma in ba zai yi mutum da babu dole, daman amana muka bashi, su kuma doka ta ba su cire shi. Saboda haka shi kenan su impeachment ba abu ne ba mai sauƙi, magana ta Allah. Kuma daman duk laifin su ne. Senate da rep, kun ji kunya a rayuwar duniya, sai ku zo ku tarban motoci, ku tarban babura, ku tarban kuɗi. To wanda aka tura ku, ina kuka samu kuɗin? Yanzu misali ka ji dan majalisa ya fito na rabon motoci, yau ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, duk hiyarsa a lalace, sai dai zuwa su kuɗi. Mu kuma yan arewa da yake mu kuma mu yan tumasanci ne, kanmu bai waye ba, makwaɗaita ne duk. Kuma annabi ya hana mu wannan halayen. Shike da sai a zo ana yaban mutum, ai shine mai kirki, amma ya zo kuma ya hana ɗanka karatu, an tanye tallafin ɗan karatun ka, sai dai zama bawon ɗansa. An zo ana kashe ka, babu zaman lafiya. Saboda haka menene naka? Saboda haka ni kiran da nake a nan gurin, Senate da Reps, kun ji kunya, ku ne wakilanmu, bai kamata kowa ya wani karaji a cikin mu ba. Wakilin mu muka tura ku, muka zaɓe ku domin ku wakilce mu, ku kare mutuncin mu, ku kare mutuncin rayuwar mu da dukiyar mu. Kuma shi kuma shugaban ƙasar, ku checkmating ɗinsa, mu ba jahilan abin nan ba ne ba, ku yi overseeing ɗinsa, shine aikin ku. Duk inda ya kauce, ku yi U-turn da shi, ku dawo da shi ba daidai ba ne ba, ku yi budgeting ɗinsa. Amma ba ku ruwanku da kare muradin hiyar ku, sai su can yan kuɗin kawai ake ta kuna kallo suke ta ci gaba, suke son suna yin abubuwa. Saboda haka kawai a tattaɓa arewa ta dattawa, wannan ita ce za a yi, babu zancen wani hakilo. Duk Senate da Rep na wake arewa, a kira shi, ku zaunar da shi, a gaya musu a daina wannan kisan, ya zama tarihi. In kuma ba zai zama tarihi ba, to su impeachment ɗinsa.
Honorable Sale Yahaya Taki kenan, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa, kuma mai fashin baki kan al'amuran mulki a wannan ƙasa. Sai dai kuma akwai masu ganin halayya ce ta 'yan arewa da ba sa ƙoƙari wajen mayar da hankali yankinsu a lokuta da dama da suka samu dama ta mulkin Najeriya. Honorable Nura Hassan Ungogo, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah, ya ce a yanzu ya yi da na sanin zaɓar gwamnatin Tinubu, a don haka ma nan gaba ba za su sake mara masa baya ba, kuma a shirye suke su tabbatar da ɗan arewa ya samu dama don samarwa yankin mafita.
Sunan wannan zaɓen na 2027, 'yan arewa kusan kanmu. Duk wani bambance-bambance da wannan gilli da wannan munafurcin da tumasancin da muke ya kamata mu aci. Saboda yaƙi ne ke nema ya ciwo. Haka muka danga fama da Obasanjo daga 99 zuwa 2003. Obasanjo har ce mar ake jakin arewa. Amma daga 2003 zuwa 2007 duk wani ɗan arewa sai da Obasanjo ya gasa mara aya a hannu. Saboda haka wannan muna kira ga al'umman mu zo mu haɗa kai mu cire duk wannan tumasancin da gilli. Tinubu ba abin da zai kawo arewa. Tinubu a gani na, a fahimta ta Najeriya ta fi karfinsa. Ya za a yi ka fara da bashi ka kare da bashi? Yanzu ko shekara 2 bai ba ana magana ya karɓo wa Najeriya bashin tiriliyan 58.
Amma malam, ba gashi duk gashi ana ta amfana ba, ana ganin yadda ayyukan suke ta tafiya, wasu ma za su zargin cewar kamar fa da kai ma aka yi wato tallan gwamnatin baya kake cewa a zo a zaɓi Tinubun, kuma gashi yanzu ka sauke.
To ai shi yasa nake da na sani, nake ladama, Malam Aminu, duk da ni aka yi, ai ba zan zama munafikin masoyi ba, gara zan zama makiyin bayyane. Saboda haka abin da muka alƙawarin gwamnatin Tinubu da makarrabansa ya yi felin duk abin da muka yi. Saboda haka ba abin da ya kamata mu yi. Duk mutumin da damu gaya, duk mutumin da yake tare da mu, duk mutumin kuma da yadda damu gaya mara gaskiya, ya dawo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu fito da ɗan arewa duk daga inda yake, kowace jam'iyya yake. Kuma ina kira ga shugabanninmu na arewa, musamman Rabiu Musa Kwankwaso, muna kira a gare ka dan girman Allah, dan zatin Allah, duk ɓata ma da aka yi da duk wani fushi da kake ji, ka hakurkurtar zukatanka, ka zo mu dunkule mu kawa arewa, mu kawa yankin mu mafita. Rabiu Kwankwaso, duk abin da Allah yake wa dan adam kai ya riga ya gama ma. Yau ba sai ka riƙe makami ba, sai ka yi takarar shugaban kasa ba, sai ka zama shugaban kasa ba ko mataimakin shugaban kasa, ka mara baya. In Allah ya faɗo akan ka kai ne, filillah alhamdulillah. In ba kai ba ne, duk wanda Allah ya sa a yi, mu zo mu dunkule mu yi shi don mu ceto yankin mu daga wannan cikin kangin bala'in da yake tunkarar mu.
Malam Nura Hassan Ungogo kenan, shugaban ƙungiyar Nagari Zaɓin Allah na jam'iyyar APC jihar Kano. Gwamnati ce da ta fito da manufofi da 'yan ƙasa suke bara'a da su, wanda mako a baya 'yan ƙasar sun gudanar da zanga-zangar lumana ta tsadar rayuwa da har yanzu ba ta canja zani ba. Wahalar rayuwar da 'yan Najeriya a yanzu da rasa na kaiwa bakinsu, wanda ta kai ga wasu masu ƙaramin ƙarfi hawa titina suna gararan ba don neman abincin da za su ci.
Ko da a baya an ji yadda lauyan kare haƙƙin bil'adama Barista Abba Hikima Fage ya shigar da gwamnatin tarayya da ministan babban birnin tarayya Abuja gaban kuliya bayan matakin daƙile masu gudanar da ƙananan sana'o'i akan titunan babban birnin tarayya Abuja, wanda wasu ke ganin ɗaukar mataki ne na hana mabarata a babban birnin tarayyar da hakan koma baya ne ga tsarin gudanar da walwalar al'umma. Alaramma Tukur Ladan ya ce in dai magana ake ta barafa, akwai salo daban-daban wanda gwamnati ce ta maishe da 'yan ƙasar mabarata.
Wannan magana kame da ake ta yi na mabarata, ina tsammanin nan gaban nan ba ka ƙara ganin ɗan talaka. Duk daga sai daga ƴaƴanku, daga matanku sai ƴaƴanku su za su yawo akan titi. Inda aka kaddamar da wannan magana kamar nan, wallahi daga ƴaƴanku da matanku su kurin za su tawali akan dan yanzu me ya rage? Ai duk an koma mabaratan. Mu masu sana'a, duk inda ka dan Najeriya, inda dan talaka ne, to ya koma mabaraci. Kuma kame ku zo ku bismillah, ku zo, ba mu hana ku kame ku ta kame kame, amma kuma Allah na nan, yana nan madakata. Magana kame ba kyau, magana kame duk alama alama alaramomin da ke gani ga muna sana'a, babu abin yi. Ko mai amfani da wannan dama, kuma muna goyon bayan shi wannan lauya ɗin nan Abba Hikima Fage akan jefa wannan Wike a kotu da, saboda Wike ɗin nan ba adali ba ne. Duk inda zaka duba zaka ga bai mu talakawa adalci. To wallahi tallahi shi wannan Wike ɗin nan muna jan hankali ga shi mai shugaban kasa ai wajen da wannan Wiken nan, dan bai da amfani mu dai musamman ga yan arewa, bai da amfani ga talakawa. Kullum shi dai dan jawo masifa ne. Mu ji tsoron Allah, musamman Abba Gida Gida, dan Allah dan Annabi a taimaki al'umma kan a fara kamen nan da ake da za na mabarata, to ka taimaki al'umma.
Amma baka ganin dalilin da yasa za a yi kamen saboda a rage yawaitar masu bara a kan titi, musamman waɗanda suke zuwa daga wasu yankunan da ba ma na jihar Kano ba su zo suna bara a kan titi, da kuma yara ƙananu?
Shi ina nuna maki almajiri bai da gari, mai karatun Alƙur'ani bai da gari, ko ina garin su ne. Kuma kamen almajirai wallahi ba alkhairi ba ne. Duk gwamnati ce za ta kama almajirai, wallahi ƙarshen ta ya zo. Ba wani adalci akan wannan kamen almajirai da Abba zai yi. Dan ka ku taimaki mutane mana. Ku kawo yadda za a yi a bar a daina bar wasu suka ji al'umma Najeriya babu ku ko cewa bara ku ne kuka ji wa bara nan wallahi. Ko ba gaba bara ko ba yanzu ai bara ta zama wajibi. Bara kala kala ce, akwai bara waya, akwai ta tura dukkan manya manya nan. In kika in dai ba shugaban kasa ba gwamna ba ne, yawancin dukkan sanatocin nan duk mabarata ne, suna yin bara kala kala ce. Mu ne kurin wanda zaka zo ka in abu ya sa ma abu ka je wajen dan uwanka. Kuma yanzu bara ma ba samuwa take ba, amma yanzu dukkan yan siyasan nan bara suke yi.
Alaramma Tukur Ladan kenan, guda daga cikin alarammomi 'yan siyasa masu wucin tudu biyu. Wataƙila irin hakan ne ya sanya wasu gwamnoni ke fitowa da wasu tsare-tsare da za su taimaki masu ƙaramin ƙarfi, musamman ɓangaren masu buƙata ta musamman. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya, Shamsu Yakubu, ya ce a baya gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi musu alkawarin yin amfani da dokar nan da ta bayyana kafa hukumar masu buƙata ta musamman, amma a yanzu sun ji shiru, wai shaho ya ci shiruwa.
Gwamnatin nan tamu ta kai tsawon shekara ɗaya da rabi, shekara 2 ba kaɗan, amma kuma masu buƙata na musamman har yau jira muke yi, mun ji shiru. Na farko dai babu disable commission. Na biyu babu mutumin da aka ɗauka aka bashi mai bawa gwamna shawara akan mai buƙata na musamman. Mu muka zauna da kai mai girma gwamna, kai mana alkawari cewar 1 ga watan 1 shekarar 2024 ɗin nan za ka yi mana kwamishin ɗin masu buƙata na musamman, amma mai girma gwamna shiru kake ji, malam ya ci shirwa. Shin mai girma gwamna, ko dai maganar da 'yan APC suke mana, suke gwaba mana akan cewar dama ba za a yi mana ba, ko kuma a'a wannan tsarin baya tafiya da masu buƙata na musamman, haka ɗin ne?
Amma ba a ce kun yi riga malam masallaci ba wajen ganin kun yi saurin zuwa ku bayyana a kafafen labarai?
Ai shi ya ce farkon shekara a wannan tsarin rankwace kwaf an yi SA, rankwace kwaf an yi SSA, an yi commissioners. Shin masu buƙata na musamman ina makomarsu? Idan muka je SEMA sai a ce mu tafi Women Affairs, idan muka je Women Affairs sai a ce mu koma humanitarian. Shin mai buƙata na musamman na jihar Kano ina zai saka ransa ya ji daɗi? Mu fa mai girma gwamna, a ɗauki mai buƙata ta musamman wanda ya san ciwon masu buƙata ta musamman a bashi mai ba gwamna shawara, kuma a yi hukumar nan ta masu buƙata na musamman da za ta riƙa jin kiraye-kiraye da ƙorafe-ƙorafe na masu buƙata na musamman. Mai girma gwamna, Ba fa wai buƙatar mu a zo a tara masu buƙata na musamman a ba da 20,000 ko 10. A'a, a yi abin da zai ɗauke masu buƙata na musamman da suke kan titi suna barace-barace ba a kan san ransu ba. Mu shine burinmu, mai girma gwamna.
Malamin Shamsu Yakubu kenan, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman masu goyon bayan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da wasu daga ƙasa-ƙasa ke ganin 'yan siyasar na jibantar lamuransu, inda ma matashi Hamis ɗan Hajiya Gwale ke cewar Sanata Barau I Jibrin na ƙoƙarin sauke nauyin da al'umma suka ɗora masa.
Al'ummar jihar Kano suna mai girma sanata maraba da zuwa yankin Kano ta Arewa don ƙaddamar da rabawa jami'an tsaro babura guda 1000 don inganta harkokin tsaro. Bayan ya gama da Kano ta Arewa, zai faɗo Kano Santarar da Kano ta Kudu domin sanyaya wa jami'an tsaro hantarsu, domin su ma za a raba musu babura kamar inda irba wa 'yan yankinsa zai raba wa jami'an tsaro na Kano Santarar da Kano ta Kudu, su ma za a raba musu domin a sanya musu zukatansu domin inganta harkokin tsaro. Sannan mai girma sanata bai tsaya nan ba, al'ummar jihar Kano sun san irin tiritirin da ike yi ga 'yan jam'iyya da shugabannin jam'iyya wajen kulawa da su, wajen tiritiri da su, wajen tallafa musu da kuma wajen dukkanin wata ɗawainiya ta jam'iyya, shine wanda ike tallafawa. To su ma shugabannin jam'iyya da 'yan jam'iyya ba a bar su a baya ba, kowa ya san irin abubuwan da shirin da ake yi musu wajen raba musu babura guda 1000 da motoci guda 70, su ma ana nan tafi kansu. Saboda haka ne irin wannan ce ta sa muke so tun a lokacin zaɓe muka yi ƙoƙarin cewa ce mai girma sanata shine ɗan takarar mu gwamna a jihar Kano. To amma Allah bai ba. To amma a yanzu muna tabbatar da al'ummar jihar Kano kowa ya yi haƙuri, mai girma sanata wannan karan muna jiyo ƙanshin zama gwamna a jihar Kano da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin dukkanin irin ɗaunar da mai girma sanata yake yi, ko gwamnan da yake jihar Kano baya yin ɗawainiya da 'yan jam'iyyar da yake da 'yan jihar Kano da ko kuma 'yan jam'iyyar da suke 'yan jam'iyyar sa baya ɗawainiya da su kamar inda sanata yake yi. Saboda haka ne muke so al'ummar jihar Kano ku zo mu haɗu mu mara wa mai girma sanata baya 2020.
A gabar da Hamis ɗan Hajiya Gwale ke faɗin hakan, gaba ce da Ibrahim Global Gwammaja garkuwan APC ke cewar irin tagomashin da Honorable Baffa Babba ɗan Agundi ya yi musu sai dai su ce madalla.
Mai girma babban DG na gwamnatin Najeriya a hukumar tantancewa da kuma tabbatar da nagartar aiki, Honorable Dr. Baffa Babba Dan Agundi Roman APC, ya ce ba dan wasu mutane masu ƙoƙari na hidima a jam'iyya da kuma 'ya'yan jam'iyyar APC ba irin su Barau Abba Bichi da Mariya Bunkure, da jam'iyyar APC ta zama kango a jihar Kano, saboda ba gwamnatin jiha ba ta local gamma. Alhaji, ni kuma na gamsu kuma na yadda da maganar da ya faɗa, amma ya manta bai faɗi sunan wani mutum guda ɗaya ba, shine Honorable Babban Romo. Alhaji, daga lokacin da aka ba wa Baffa kujerar DG a gwamnatin tarayya zuwa yau, ya sama wa mutane sama da 450 aiki a wurare daban-daban a matakin gwamnatin tarayya. Alhaji, akwai kuma sama da mutane 250 waɗanda ya ba wa aiki directly a ƙarƙashin hukumar da yake yi wa jagoranta. Alhaji, idan mutum fa yayi abin yabo, tilas sai an yabe shi. 'Ya'yan jam'iyyar mu ta APC da abokan arziki sama da mutum 3,000 ne muka taru a Darul Tauhid domin taya shi murna bisa digirin girmamawa na doctorate da wata jami'a a birnin London ta bashi. A wajen wannan taro Babba ya raba motoci, ya raba babura, ya raba kuɗaɗe masu nauyi. Alhaji, ni ma da nake maganan nan ina cikin waɗanda suka amfana, amma ni abin da ya fi burge ni da wannan taro shine ya sada zumunci. A cikin mutum 3,000 ɗin nan wani an haura shekara ba a ga juna ba, amma dalilin wannan taro an ga fuskokin juna, an gaggaisa, an yi zumunci, kuma kowa ya tafi gida da wani abu a cikin aljihun shi. Mai girma Ibrahim Adamu ta ga kanin mu, ka isar mana da godiya a wajen mai girma babban darakta na roman jam'iyyar APC a jihar Kano da kuma North West a gwamnatin tarayya.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, garkuwar jam'iyyar APC jihar Kano. Kamar yadda aka sani dai, har yanzu akwai sauran burbushin rikicin da ya addabi jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya biyo bayan tawaran da Sanata Kawu Sumaila da kuma Kabiru Alhassan Rurum suka yi, bayan da suka zargi madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zama cinye du a tsarin da suke ganin akwai kasansu a ciki. Sai dai kuma turakin Rano Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum na ganin akwai wasu da suke yi wa tsarin siyasar sa makarkashiya, inda ya ce ba za su yi nasara ba, kamar yadda mataimakinsa kan kafafen yada labarai Fatu Yusuf Bichi ke waɗannan kalamai.
Wannan kuma na faruwa ne sakamakon wani bambanci na ra'ayi ko na tafiyar siyasa da ya faru tsakanin shi Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum da wani ɓangare na tsagin tafiyar Kwankwasiya a jihar Kano, wanda kuma muke amfani da wannan dama domin mu ja hankalin al'umma, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya, da duk wani sanarwa ko wani bayanin ɓatanci da za su ji wasu ko wani na yi dangane da Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, to su ɗauke shi a wani zance ne kawai irin na zance ne na ƙanzan kurege, domin ƙoƙari ne na sai an yi ƙage ko an yi ɓatanci ga shi Right Honorable saboda kawai ya fito ya barranta kansa da tsarin tafiyar ƙungiyar nan ta Kwankwasiya, wacce ƙungiyar Kwankwasiya ƙungiya ce a cikin ƙungiyoyi na harkokin siyasa, ba jam'iyya ba ce ba. Wannan ne ya sanya lallai wasu suka dage, musamman wasu daga cikin shugabanni a wannan yanki da suke waccan ƙungiya, suke ɗaukar nauyin al'umma da ba su wasu 'yan kuɗaɗe domin su je su ɓata Right Honorable Kabiru Alhassan, wanda kuma hakan ba za ta yi ba idanun al'ummar wannan yanki da ma idanun al'ummar jihar Kano da arewacin Najeriya, domin Right Honorable Kabiru Alhassan wakili ne da ya wanzu yake kuma aiki na hidimtawa al'ummarsa babu ji ba gani. Tun da Right Honorable Kabiru Alhassan ya koma zauren Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya a karan nan na biyu, ba shi da tsara, ba shi da sa a jihar Kano. Yana cikin wakilai guda ɗaya ko biyu na jihar Kano waɗanda suka fi kowa hidimtawa al'umma, domin bai taɓa ɗaukar wata guda ba tare da ya yi wani abu na ci gaban al'ummarsa ba, walau ƙaddamar da aiki ko kuma ba da tallafi ga al'ummarsa. Kullum yana tare da al'umma. Ba ka da wasu kalamai ko wani ƙage ko wani ƙazafi ko wani sharri da zaka iya yi akan Right Honorable Kabiru Alhassan al'ummar jihar Kano su yadda da kai. Don haka muke jan hankali ga musamman su waɗannan shugabanni na ƙananan hukumomi waɗanda aka naɗa a kwanakin nan da su guji yin wannan yunkuri. Sannan kuma muna jan hankalin al'umma da su watsi da duk wata sanarwa da za su ji wani ya fito yana yi ko wani ƙoƙari na ɓata Right Honorable Kabiru Alhassan. In ɗaya daga cikin mutanen yankin ne, to al'umma su sani cewa kuɗi aka bashi domin ya zo ya yi wannan, kuma shi akan kansa in ya fito ko a wace irin kafa ta yaɗa labarai ko ta social media yana ɓata Kabiru Alhassan, to ya sani cewa abin da yake faɗa ba gaskiya bane, kuma waɗanda yake gaya ba za su yadda ba, illa iyaka yana isar da saƙon ne domin ya samu ya ci kuɗin da suka bashi. In kuma shugabanni ne daga wannan yanki, to al'umma ku sani cewa sun fito ne suna ƙoƙarin ɓata Kabiru Alhassan Rurum saboda saɓani da kuma barranta kansa da yayi da tafiyar can ta Kwankwasiya, wacce kuma muna nan daram dam a cikin jam'iyyar NNPP mai kwandon kayan marmari.
Fatuhu Yusuf Bichi kenan, mataimaki na musamman ga Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum kan yaɗa labarai. Sai dai kuma batun jagorancin jam'iyyar APC shi ma dai wani rikici ne da ke ci gaba da mamayar tsarin siyasa tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, da kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma Gidado Ahmad Sartima ya zo da warwara kan wanda ya ce shine cikakken jagoran jam'iyyar kamar yadda kundin tsarin mulkin jam'iyyar ya ayyana.
Sanata Barau Jibrin shine jagoran APC a jihar Kano a bisa hujja ta constitution. Constitution ɗin nan waɗanda suka rubuta akwai 'yan jihar Kano, akwai Malam Ibrahim Shekarau, akwai Abdurrahman Kawu Sumaila. Sun rubuta cewar duk inda ake da wani zaɓaɓɓe kujera mafi girma ko kuma wanda ya bar mukami kujera mafi girma shine jagora. Wannan ce ba ta sa lokacin da suka gama rubutunsu, Malam Ibrahim Shekarau yana tsakar jagorancin Kwankwaso, da ya ga yana da matsala da PDP suna rigima, sai ya tsallake ya karanta constitution ɗin APC, ya faɗo ya zama jagora, ya yi shugabanci na farko ƙarƙashin Abdullahi Tijjani Gwarzo da su Murtala su Langaro su Salisu su da Abba su Sunusu Sirajo, ya haɗa su ya ce su je su yi shugabanci saboda ya samu dama. Kuma dole shi kansa Shekarau da ya ga babu sarki sai Allah, sai ya fita ya bar jama'iyyar saboda ba zai bi Kwankwaso ba.
Amma wannan ba kwa gani wani rikici za ku kawo a cikin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano da kuke ganin cewa lalle sai an kakaba ko kuma an bayyana cewar shi Sanata Barau shine jagora?
Yanzu idan aka zo ba ma faɗar irin wannan, Malam Aliyu, duk lokacin da aka zo aka ce Barau ya zama jagora, sai a ce an ci amanar Ganduje, saboda mutane mai ba sa karanta constitution su san ma me suke.
Amma baka gani shi Ganduje shine shugaban jam'iyyar APC a matakin tarayya, baka gani zai iya samun jagoranci a matakin jihar Kano?
To shugabancinsa baya cikin abin da aka tsara na cewar in kana shugaban jam'iyya na ƙasa zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe ka zama jagora a jihar ka.
Alhaji Gidado Ahmad Sartima kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Ita ma dai rigimar siyasar ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo bayan da aka samu shugabanci biyu tsakanin Aminu Black Gwale da kuma ɓangaren Ibrahim Soja Kantin Kwari. Wannan ce ta sanya Lawan Abba Mai Takalmi, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, ya zo da mayar daɗin biki.
Korar da muka yi wa kazibin sakatare da soja ciyaman ɗin riƙo tana nan daram, kuma muna sake jaddada goyon bayan shugabancin mu ESCO ga Honorable Aminu Bulak Gwale. Shi kazibin sakatare naji yana tutiyar ilimi, yana cewa wai shi ya tumbatsa a wajen ilimin boko. Da Allah ka daure kai posting ɗin offer ka wacce kake amfani da ita a yanzu da kuma takaddun makarantar ka, domin duniya ta tabbatar da cewa akan takaddunka kake aiki, ba wai a rakai ba. Shi yasa aka ce kowa ya tsaya iya kafarsa. Kaga shi wannan kazibin sakataren akan shinkafa da wake ta ₦500 fa sai ya faɗi abin da ba shi kenan ba. Taro fa akai, i ɗauko wani mamar hannun riga duk ya maka yawa, wuya ya maka yawa, kai ga ganin wannan kayan kai Allah dai ya ji kan mai wannan babban rigar. Shi yasa aka ce duk mutumin da farcen rami ɗaya zai iya haƙa mar, to kada ya haƙa rami biyu, domin kada daga baya ya zo ya riƙa neman taimakon mutane. Kaga wannan kazibin sakataren fa ya jima yana yi wa ƙungiyar APC Media Forum sharri da ƙazafi. Saboda haka mu masu ƙaunarsa ne, to kuma tunda muna ƙaunarsa dole mu taimaki azzalumi, mu taimaki abin zalunta. Yanzu 'yan ƙungiya kimanin mutum 10 da waɗanda aka karɓi kuɗinsu aka ce wai na shura ne za a yi addu'a lokacin Gawuna, da waɗanda aka karɓa ba ma 'yan ƙungiya ba ne aka ce za a sai musu fam za a sa sa ƙungiya, da kuma waɗanda aka karɓi kuɗaɗensu aka ce za a koya musu kiwon kaji. To dole ne mu bincika mu bi musu haƙƙinsu. Ka fito kana rantsuwa wai shekara 6 baya kana iya kyautan miliyan 1. Ka ji mutumin da idan ka gan shi kamar guguwar tsunami ta wuce ta saman fuskarsa. Kai wannan kazubin sakataren fa sai ka fito ka faɗi taimakon da Aminu ya ma. Ka shiga halin kunci wanda Aminin nan shi ya dage ifid da kai daga halin da kake ciki. Ni fa ban taɓa saka kanula ta ƙarin ruwa a hannuna na tafi ofis ɗin wani jami'in gwamnati ina bara ba. Kai kazubin sakatare, idan ka kalli rayuwar zanzaro da ta fungi-fungi kazar tsafi, ai akwai bambanci. Mu fa siyasa muna yin ta ne don sha'awa, ba wai muna yin ta don ai amfani da mu mu je mu ringa ƙarya da ƙazafi ba ne.
Lawan Abba Mai Takalmi kenan, jami'in yaɗa labarai na ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo a nan Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan ke cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.